أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau a lissafi 2 ga watan Rabi'u Sani, wato kenan tun shekarun jiya kenan wata ya ƙare. Shekarun jiya 30 ga watan Rabi'ul Awwal, jiya 1, yau kuma 2, hijira 1435. To wannan wata na Rabi'ul Awwal tun kamawansa har zuwa ƙarshe an yi tarurruka daban-daban, al'ummar musulmi wurare daban-daban. Duk dare aka ji muryoyi na tashi da zikirori da karatun Alkur'ani da tunatarwa daban-daban abin da ya shafi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Har ya zuwa ainihin musamman ranar 12 ga wata, wanda ainihin shi ma aka yi gagarumin taro, da kuma 17 ga wata wanda ainihin muka yi wani taro wanda har ma dai aka tashi saboda tsawon taron duk mutane suna ta tafiya ba su gama halarta ba, wani kuma ya cushe a kan. To alhamdulillah, wayannan tarurruka duk an yi su ne da unwanin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Shi ko san annabi in shi ne kaɗai guzurinka ya wadatar da kai, don faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi: almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. San manzon Allah ya sa komai da ya shafi manzon Allah abin girmamawa ne a gare mu. An samu a tarihi duk wani abu da ya shafi annabi ana girmama shi. Haka nan kuma ainihin bisa koyarwar wannan addini, abubuwa da dama an karbuwa suka zama alamomin addini, za ka samu suna da dangantaka da wayansu bayan Allah. Allah ta'ala cikin littafin sai yana cewa: inna safa wal marwa min sha'airillah. Safa da Marwa suna da cikin alamomin Allah, wato suna alamta Allah ta'ala. Na za ka tambaye me safa, sai a ce maka dutse ne, Marwa fa dutse ne, duk cikin su zuwa su ne. Me yasa suka zama alamomin Allah? Har suna alamta Allah ta'ala alhali duwatsu ne. Dalili shine wata baiwar Allah ta kai ta komo tsakaninsu, ta hau wannan ta sauka, ta je ta hau wannan ta sauka, har sai shauɗi bakwai tana biɗan ma wani bawan Allah ruwa ya sha. Ita wannan baiwar Allah ita ce Hajar, matar Annabi Ibrahim alaihi salam. Bawan Allah da take ma nema ma ruwa shine Ismail alaihi salam, yana jariri, wanda take ta ji tsoron halin da yake ciki, sai ta kai ta komo, ta kai ta komo, har ta koma gare shi. Allah ya bulbulo da ruwa daga duga diginsa. Aka ce saboda abin ya bata mamaki ma shi ne ta ce Zamzam, ma'anan shi abin mamaki. To Zamzam ma yana cikin sha'airullah, alamomin Allah ne, domin wayannan alamomin duk suna siffata Allah ne, suna satar da kai wani abu ne wanda ya shafi Allah ta'ala. Domin shi bawan Allah cikin alamomin Allah ta'ala babu kamansa. To duk wani abin da ya shafi bawan Allah din, to sai ya zama ya alamta Allah. Don haka ne duwatsun nan guda biyu, Safa da Marwa, suka zama sha'airullah. Haka ma shi ma Zamzam muna iya cewa shi ma sha'airullah. Haka ma Hajar al-Aswad, haka ma Maqamu Ibrahim. Mene Maqamu Ibrahim? Dutse ne da Annabi Ibrahim yake hawa yana yin ginin Ka'aba. Ka'aba ma tana da cikin sha'airullah.
Haka duk wani abu, haka Arfa, Arfa ma na daga cikin sha'airullah. Haka Mina, wuraren mashaa'ir ma ake ce masu wayannan wuraren masha'arori, saboda ainihin ne duk cikan su sha'air ne, abu alamomi ne na Allah ta'ala. Saboda duk cikan su in ka duba za ka karanta tarihin sai ka ga amma ya wanci Annabi Adamu ne ko mahaifiyar mu Hawwa, ko ya wanci Annabi Ibrahim ne ko Isma'il ko kuma wani annabi cikin annabawa, shine yasa ainihin ya zama alamin Allah ta'ala. Haka zalika in ka je gari akwai alamomi da suke sifata maka addini, kamar masallatai, makarantu, abubuwa da duk da suka shafi addini duk suna alamta addini, amma babu alamin addini kamar bawan Allah. Bawan Allah shi ko ya duk alamomi ya ainihin kalamta addini. To kuma ina kuma a ce bawan nan manzon rahama ne sallallahu alaihi wa alihi, fiyayyen halitta. Saboda shine babban alamin Allah ta'ala. Saboda duk wani abin da ya waninci manzon nan abin a girmama ne. Inda za a ce za mu sami wani tsohon takalmi a ce ai manzon Allah ya hau, ya taka wannan takalmi ya tafiya, wai za mu kai shi ya zama cikin sha'airullah. Ko mu samu wani mayafi mu ce a ce mayafin annabi, ballantana kuma a ce mu sami gashi a ce gashin kan annabi. Wai to duk wani abin da ya alamta annabi gaba ɗaya ko mene duk ya shafi annabi. Saboda haka yana da girma wajen al'ummar mu'mini. Don haka shi ma Rabi'ul Awwal, watan haihuwan manzo Allah, shi ma yana da cikin alamomin Allah. To kuma Allah ta'ala ya cewa wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wanda duk ya girmama alamomin Allah, wannan yana daga cikin takawa wanda ke cikin zukata. Wato tsoron Allah da ke zuci shi ke sa a girmama alamin Allah. Duk wani abin da ya alamta Allah sai a gan shi da girma. Saboda mene? Albarkan, saboda ana iya wannan abin yana fatar da kai Allah ta'ala ne. To girmama a sha'air na Allah ta'ala yana da cikin taqwal qulub. Hanyar da muke nuna son mu ga manzon nan sallallahu alaihi wa alihi hanyoyi ne daban-daban, daga cikin su ne har da murnan haihuwan manzon Allah. Lalle kam wata waƙa ce da ta auku wadda ta bambanta da sauran waƙoƙi, domin ran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, a ruwaya ana cewa ainihin safiyan Juma'a ne da duku-duku kafin gari ya waye na ranar 17 ga watan Rabiul Awwal, shekarar da ake ce mana giwaye, wato shekara 53 cur kafin shi manzo Allah ya hijira ke. Don an haife shi aka yi masa wahayi bayan shekara 40, ya shekara 13 a Makka, sannan ya hijira zuwa Madina. To kuma sai zama muna kiraya da hijira ne, kaga daga haihuwansa zuwa aikinsa 40, daga shekarun Maka kuma 13, kaga bayan haihuwarsa da shekara 53 kenan ake wannan, aka fara wannan kidaya. Wanda in kana son ka san yau da haihuwar manzon Allah kenan a cikin wannan kidaya namu sai ka kara 53, tunda muna kidayan 1435, in ka kara 53 ainihin zai zama da 88 kenan ko 1488. To haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. To lokacin da aka haife shi duniya ta canza, wanda nuna cewa wani abu muhimmi ya faru. An ga haske ya cika sassan duniya, ya tashi daga Hijaz ya yi sama, wanda duk gabas da yamma, kudu da arewa na duniya duk sun ga haske a wannan dare. Haske tangaran kamar rana, sai dai kuma ba hasken rana ba. Wanda ainihin aka ce malaman Yahudu wanda a littafinsu an ba da bayanin wannan hasken zai auku ranar haihuwar annabi, suka ce to lalle wannan annabin ƙarshe ɗin an haife shi a wannan dare. Har ma suka je suna bincike kama kama har suka je Maka suka tabbatar da cewa lalle an aka haihuwa. Har ma wani Yahudi aka ce da ya ga manzo Allah yana jariri sai da ya suma, ya ce ashe Isma'ilawa suke da wannan darajar ba mu, don sun ɗauka ko zai zama ba Isra'ili, sai gashi ya zama cikin Larabawa.
Jikokin Annabi Ismail. To bayan nan kuma ainihin sai da Amina salamullahi alaiha ta ce ta ga haske ya fito daga gare ta ya sama, kuma ta ji murya na cewa ja alhaq wa zahaqa al-batil inna batila kana zahuqa. Ainihin wanda ainihin ta kuma ta ji murya ma da ke ce mata abin da kika haifa shine fiyayyen halitta, kira shi Muhammad sallallahu alaihi wa. Sannan kuma an ce wannan dare ainihin ran da aka haifi wannan manzo, ainihin katangan Kisra sai da ainihin ya ribda, wani hamshakin fada ne wanda yake da wani irin tulluwa babba, fili faffaɗan gaske. Ni ban sai da suka irin wannan ginin ba a wancan lokaci nasu, don ko yanzu zaka iya zuwa ka gani, yana nan har yanzu ginin. Zaka ga katon tulluwa amma ba al'amudin da ya ce tokare shi. Amma nan ya tsage, tsaga ran da aka haifi annabi ya tsage, har yanzu tsago na nan. Don shi ginin yana nan cikin alamomi, ba sun wasu sa shi a cikin abubuwa ma wasu man al'ajabi na duniya ba, amma dai ginin yana nan har yanzu, yana nan kuma da tsaguwan da ya yi to ranar don hamshakin fadan sarki. To ba shi ma sarkin Kisra ba, har wala yau duk fadan wani basarake na duniya sai da aka samu kujerarsa ta birkice, sama ya koma ƙasa. Duk wani basarake sai da kujerar sarautar sa ya birkice sama, ƙafafun su kai sama. Sannan kuma duk sarki na duniya rannan ya wuni bai iya magana ba, ya zama me za a ce masa ne, aharas mai yana ji amma ba zai iya magana ba. An ce yalla bayan kwana lafiya sai ka wannan kuma dai yalla bai kuma ba baki. Wunin rannan ba sarkin duniyan da ya magana. Sannan kuma duk gumaka sai da suka birkice, suka gurfana a fuskokinsu, har da wutan Farisa wanda ainihin aka ce ta shekarar 1000 ba ta mutu, amma ranar ta mutu. Duk yunkurin duniyar nan sa da ita ranar ba ta kama na alaman cewa ainihin ƙarshen bautan gumaka yayi. To wannan wani abu ne wanda ke duniya ba tun da ya nuna alama, kaga dole sun san cewa ashe wani abu babban muhimmi ya aukuran. Saboda haka gaskiyar magana shine kafin bayanan annabi mutanen Makka suna da labarin bayanan annabi, duk sun sani sare a labarukansu da sauransu da mazantukan bokayensu da kuma abin da duk suna da labarin annabi zai bayyana, sanannen abu ne. Sannan kuma a littattafan Yahudu da na Nasara akwai bayanin bayanan annabi, duk suna da labarin bayanan annabi. Yahudu ma bilhassal sun je sun zauna Madina ne don suna jiran shi ya zo, domin a littafinsu an nuna cewa nan ne birninsa, ko dai a haife shi a garin ko kuma ya hijira zuwa garin. Wani ma wani karatu da muka yi ma ranar Laraban da ya wuce a haddar wayan da ya nuna cewa an ce nan ne zai hijira. A duk a littafinsu an nuna za a haife shi a Makka ne zai hijira zuwa nan. Saboda haka sai su je suka zauna a wurin suna zaman jiran. Saboda haka har ma suna ce ma Larabawa lokacin bayanan annabin nan yayi na ƙarshe wanda za mu bi shi mu yaƙe ku kai ƙasa ƙarshen adar Samudu. Saboda haka bayanin sifofin annabi kyas an bayyana a littattafansu, har kamar yadda Allah ta'ala ke cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu, sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu. Ka san yanzu da ka san ɗanka, uba yana uba da uwa ba sun san ƴaƴansu ba. Kamar misali da za a ce ainihin yaranka sun je makaranta, ka je ka ɗauko su a makaranta, sai ka ɗebo yaran gidan wani ka dawo gidan wani gidan da shi, yaran gidan wa ko kuma shi ba ƴaƴan gidan nan ne, shi ba ƴaƴan ba su ba zai yi haka nan. Yadda mutum ya san ƴaƴansa to haka yi su don wannan Allah yana ba misali sai arfuna ko kama ya arfuna abna'u, sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu, wato sun san shi tsare da sufofinsa ba zai taɓa shiga masu ruwa. Kun ga Larabawa suna zaman jiransa sun san zai zo, Yahudawa sun san suna zaman jiransa sun san zai zo, amma suna son ƴaƴansu suna Muhammad don ya da fatan ko ya zama shi ne wannan Muhammad. Nasara ma sun san da labarin zuwan tsarai. To Gashi kuma ga alamomin zuwan sa ya bayyana. To kuma lokacin da aka haife shi aka ga alamomi, har an ma kamar ke ce muku wani bai hude mai suna Yusuf ya tabbatar da cewa shi ne, har ma abin ya girgiza shi sai da ya suma shi mai ɗauka wannan ɗaukakar ba a cikin su ba a yi ba, a shi a cikin ƴaƴan Isma'ila ne. To kazalik kuma yarantakan manzon Allah duk sun san manzon Allah ne. Wannan babu tantama dangane da shi, littattafan tarihi biya nuna haka. Alal misali, lokacin da Abdul Muttalib kakan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo rasuwa, don shi manzo Allah an haifi an ainihin mahaifinsa ya rasu yana cikin mahaifiyar. Ainihin kuma bayan an haife shi suna da al'adan kai yara a rene su. An kai shi Banu Su'ad wajen wata mata Halimatu Sa'adiya ta rene shi, ta dawo da shi wajen mahaifiyarsa yana ɗan shi kamar shekara 4. Bayan ita ya zauna wajen mahaifiyarsa kamar shekara 2, sai shi ma Allah ya masa rasuwa. Ma ita kai ita ma Allah ya mata rasuwa yana kamar ɗan shekara 6. To sai koma wajen kakansa Abdul Muttalib. Lokacin da wafati ya zo ma kakansa sai yana tsarin tuwa zai riƙe shi, ya tara 'ya'yansa ya ce masu babban amanan da zan bai shine na wannan yaro Muhammadu, wane ne a cikin ku zai riƙe shi? Yana da 'ya'ya da yawa. To kowane sai ce shi ne, har da Abu Lahab yana cikin 'ya'yan Abdul Muttalib, kowane ce shi ne. To shi Abdul Muttalib dama ba yana so ne wai su yi gasa da ya san wanda ya kamata ya neme shi, yana son ya tabbatar da haƙƙin wanda ya cancanci rainon ne. Sai ce sai Abu Talib ya ce to ai ni ne aula da ya riƙe shi, saboda ni ne muke uwa ɗaya da mahaifinsa, domin shi Abu Talib da Abdullahi mahaifin manzo Allah uwansu da uwansu ɗaya, sauran kuma 'ya'yan Abdul Muttalib uwansu daban-daban. To kuma a shari'a kun san shaƙiƙi yana sha makance da abi a gado ko? Saboda haka zai ce to ai ni ne aura da shi tunda uwanmu ɗaya da mahaifinsa. To sai Abdul Muttalib ya ce to kai ne. Sai suka ce to ai ba da dukiya, ya zai kula da shi ba shi da mu mun fi shi dukiya, in ji su sauran da su Abu Lahab suna cewa to ai mun fi shi kuɗi, mun fi shi dukiya. To sai Abu Talib ya yanke masa gaddama, ya ce masa to ainihin Abu Talib ne zai riƙe shi, kuma shi Abu Talib shi ne shugaban ku baya. Wato dama shi Abdul Muttalib shi ne shugaban Qurayshawa, sannan kuma shugabancin gidansu na Banu Hashim ya miƙa ma ɗansa Abu Talib. Don haka ne ma lokacin sai su ma Qurayshawa daga suka taru cewa to bayan mutuwan Abu Talib wane ya kamata ya zama shugaba? Suka ce Abu Talib. Bayan mutuwan Abu Talib suka ce shugabanci ya dinga zama a Banu Hashim kenan. Suka ce to akwai wanda ya kai shi ne a cikin mu, inda wanda ya kai shi a gaya mana. Sai suka shi sun san ba wanda ya kai shi a fili, don sun duk da lalacewan Laraba da hotonsu da gumaka da sauran suna da wasu abubuwa da kirki, suna da abin da suke ce muruwa, mutunci, suna girmama mutunci, mai mutunci aka fi girmamawa fiye da komai. To aka ce bayan nan, bayan ya tabbata yaro ya koma hannun Abu Talib, sai Abdul Muttalib ya kira shi ya ce masa ka kula da shi sosai, shi ne fa manzon nan na ƙarshe. Ya ce shi ne? A wai ke ƙwarai kuwa, don ainihin na je Himyar, sarkin Himyar ya gani ya ce duk kowa ya fita a fadadin sai ni kawai. Sannan ya ce ɗauko wani littafi ya karanta ne, littafi sai ce waladun lahu alama sayuladu fi ittihama sayakunu lahu mulku ila yawmil qiyamah. Nace to ni ne ya haɗa ni da waɗannan abubuwan da kake karanta? Ya ce lokacin haihuwarsa ya yi, kuma kai ɗin nan da ganin ka na san kai daga jinin kai, ko dai ɗanka ko jikanka. To kun ga wato wannan shaharar sanin abin a sarari yake a lokacin da gani ya san cewa lallai shi ne wannan. Aka ce to, ya ce to ka kula da ka riƙe wannan amana.
Saboda haka wannan labarin cewa a cewa shi wannan shine wannan manzon shahararre ne ƙwarai da gaske. To an ce ma ko wani boka da yakan zo yakan kalle kalle ya duba, yakan ba da labarin yaro zai zama kaza, ya duba wannan shi zai zama kaza, ya duba wannan. To sai lokacin Abu Talib ya je da manzo Allah yana yaro ƙarami, sai ya shiga rufe shi don kada ya gai. Aka ce da ya gan shi ce kai can ku, na ga wani yaro, ina yake ne? Ina yaron nan da na ce Abu Talib ya rufe shi a riga, sai suka bar wurin. Ya ce ai aka za zo ta ce ai shi wannan yaron yake so ya gani, akwai wani yaro da ya ga lalle akwai muhimmin abu dangane da shi, ina yake ne? Sai ya rufe ba gan shi. To bayanin da wato manzo Allah sanin ce tun yana yaro sun san shi ne zai zama manzon, sannan kuma a ya girma suka san shi ne ɗin har ya zuwa lokacin da aka yi masa wahayi. Lokacin da aka yi masa wahayi ba su da wata tantama dama shi ne. Amma abin mamaki, abin mamaki dangane da al'amuran ɗan adam, bayan da ta tabbata cewa wannan shine wannan manzon, tun kafin a aiko shi suka fara hasara, suka fara cewa yanzu kenan wannan ɗaukakan ya dinga zama a gidan Banu Hashim kenan, ɗaukaka bayan ɗaukaka, dama shugabancin mu yana hannun su, yanzu kuma wanda zai fi kowa a duk duniya na cikin su zai fito, to mu mai za mu samu ke? Don haka da ya fara kira suka kiyarsa, duk da kuma sun san shi ne gaskiya ne mai amana, har sun sa masa suna Sadiqul Amin. Abin mamaki, kasan wannan mutum zai tsammaci cewa ainihin da zuwan wannan manzon za a ce masa marhaba ne ko? Za a ce masha Allah, masha Allah, wannan ɗaukaka mun gode ma Allah. Laraba su ce kai mun gode ma Allah, tun ba ma Qurayshawa, Banu Hashim su ce alhamdulillah, cikin mu Allah ya fito da wannan. Qurayshawa su ce alhamdulillah, ba Qurayshi mutanen Makka ko ba Qurayshi, Qurayshawa su ce alhamdulillah, kuma a Makka garin mu alhamdulillah. Sauran Laraba su ce alhamdulillah, kaga wannan manzo a cikin Laraba ya fito. Sauran duniya kuma su ce alhamdulillah, macecin duk duniyan nan gashi ne ya fito. Amma me abin da aka yi masauran manzanni shi aka yi wa wannan manzo. Tun tarihin bil'adama, tun Adam har ya zuwa wannan manzo, ba a taɓa samun lokacin da Allah ya turo manzo mutanen su suka ce barka da zuwa, masha Allah, mun gode ma Allah da ya turo mana kai. An taɓa samu a tarihi? A karanta tarihi ka gani, karanta alkur'ani ga tarihin annabawa, wani annabi ne ya zo mutanen su suka ce masa barka da zuwa? Kullama arsalna ila ummatin rasulan kazzabu. Duk lokacin da muka auka aika ma al'umma da manzo sai su karyata shi. Ba wani manzo face an karyata shi. To kuma ma ba tsaya ba ga karyata shi, ba wani manzon da ya zo face an yunkurin a kashe shi. Wannan kuma abin al'adar mutum yana da ban mamaki. Wannan manzo to sai ka ce wai me yasa mutane ne suke irin wannan ɗabi'a? Hasada, hasada. Irin hasadan nan da Iblis ya ma Adam, Allah ya tsine masa albarka. Irin wannan wajen mai Allah zai ɗaukaka Adam, aka ce a yi sujada, ce ba zai yi. To irin wannan ɗaukaka, ran duk lokacin da Allah ya yi wani ɗaukaka to sun ce dan me shi za a yi. Yayin da Allah ta'ala ya ɗaukaki Bani Isra'ila, ya aiko da Musa cikinsu, ya sauka masa da Taura, ya ja su daga ya ƙwace su daga danniyan Fir'auna da yanka 'ya'yansu da yake, ya tsallake da su ruwa. Aka yi masa alkawarin gabas da yamma, kudu da arewan ƙasa. Suka kafa daula faffaɗa. Sai ya zama bayan nan kuma duk lokacin da aka aiko annabi sai su kashe. Sai ya zama daular ta dame su, mulkin ya dame su, saboda in annabi ya zo da abin da ya saba ma abin da ransu yake so sai su kashe. Aka ce Isra'iliyawa, Bani Isra'ila sukan kashe annabi 70 a rana ɗaya, su cika su a ranar kamar wani abu ke faruwa. Saboda mene? Annabawan nan suna zuwa musu da abin da ransu baya. Sun kafa daula, mulki ya zo, ana karɓan haraji, Ana hamshaƙan gine-gine, ana facaga da dukiyoyi, sai kuma annabi ya zo ce ga ƙa'ida, a yi zuhudu, a tuna lahira, kar a bauta wa kowa sai Allah, duk muminai yan uwan juna ne, a yi tawalu'u, a yi menene. Sai masu gidan kama ce wannan gaskiya yana ne mai kawo tashin hankali, Allah in ba a kawar da shi ba za a zauna lafiya. To sai ake ƙarya ne, sai aka dunga yanka annabawa. Duk da haka sai su kuma malamai suka shiga cikin ƙaho, su kuma ainihin su ne suka san attaura. Daga cikin malami malami ne, yana tafiya taɓe-taɓe, ya iya fassara attaura. Ainihin ana ba shi kushura, duk abin da ka mallaka ka kawo 1/10 na Allah kenan. In ka kawo saniya ya dube ta ce in ce ko ba kan jalamiya ka kawo ba, Allah da ya sani. In za ka ba Allah ka zaɓi ko sassan saniya ka ba Allah, ba ka ɗauko kan jalamiya ka ba shi. To aka kawo ƙosasshiyar saniyar nan wa zai ci? Malam. To ka gani, saboda haka shi malam tsaf, saboda haka shi aka kawo ushira. To ran da aka turo wani annabi ya ce ai an jirkita a saura ba haka yi a yana iya karatu wallahi ɗan tashi hankali ne yaron nan. Ina ne aka san ina ne wanda yana ne mai kawo tuntun ba mu muke fasara ta ba yanzu ya bai kawo mana rashin kunya kawai ɗan gidan wani ne. To haka nan har aka turo Isa, Allah ta'ala ya nuna musu Isa da siffofin da ba wanda zai shakka dangane da cewa shi manzo ne daga wajen Allah. Tun ranar haihuwarsa, cikinsa da haihuwarsa, aka zo da jariran nan aka haife shi ranar yi magana da suka fara cewa ya aka yi ta zo da suka mahaifin su zo, ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waje alani nabi. Ya wanke mahaifiyarsa. Kuma rayuwarsa tun yana yaro ƙarami duk yana ka gaya musu cewa a taura ta ce kaza, su kuma san inda ya karatu. Komai na annabi Isa mu'jiza ne, yana warkar da wayanda ba su da lafiya, wanda aka haifa da makanta ya warkar da shi, kuturu ya dawo masa da yatsunsa, wanda suke da guragu su miƙe su tafiya. To har ma yayi ma ciwon da ba a warkewa ma ya warkar, shine mutuwa. An mutu ya taso da matacce. Akwai wanda ainihin an ce a cikin mabiyansa akwai wata mai suna Maryam, ba Maryam mahaifiyarsa ba, wannan wata Maryam ba Magdaliya, wadda ainihin dan uwanta yake rashin lafiya, tana cewa Isa ya je mishi addu'a don ya warke. To sai yana cewa ina nan zuwa insha Allah zai warke. To sai ya je garin bayan ya mutu da kwana 3. Sai ce to na zo ne kan alƙawarin da na yi, ina yake? Ta ce ayya ka zo kuma a makare, a ya mutu yau kwana 3 kenan da rasuwarsa. Ya ce kina shakku ne dangane da al'amarin Allah, a ina aka bizne shi? Sauran mutane suka ce me za a yi, me za a yi? Suka je makabarta, ya ce aka ɗaga dutse aka tattoro, aka ciro gawa, aka cire likafani a fuska, suka sa auduga a fuska, aka cire a fuska. Ya ce Lazarus dawo da izinin Allah, sai gashi ya dawo da. To har waɗansu daga cikin 'yan rahoto, 'yan security, sai da suka yi saranda. 'Yan rahoto suka koma suna ga malaman Yahudu, kai alamun da ban alaji, wallahi wallahi ya mutu. Suka ce wanda ba ko dai an ji an bizne shi ne kawai aka dan ɓoye. Ce wallahi mutuwa shi, kuma wallahi dawowa da shi. Ka ce kai wannan saboda haka ma da yawa ma duk sun yi ridda sun shiga addinin sa. Kai Isa nan wallahi in ba kashe shi muka yi wallahi duk za a ga addinin nan. To wai kun su sadu da wai sai dai aka kashe shi kawai, in ba ka ba duk za a ga addini. To haka haka na lamarin ɗan adam yake. To har sai zama su lokacin da aka turo wannan manzo, mai kake tsammani daga nasara Yahuda a wala Yahudawan da suke da Attaura da ke da bayanin Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa duk bayanin, mai kake tsammani daga gare su? Abinda ake tsammani daga gare su yau shine mun gane shi, amma sai suka ce shine, amma ba za mu bi shi ba. Akwai wata da take ba da bayanin cewa ainihin akwai wan mahaifinta yana ji da ita, Cikin Yahuda ta ce yana ji da ita, in ma idan suka dawo ne irin ya dawo ne shi dai yake fara runguma a cikin 'ya'ya, ya fi ji da ita fiye da 'ya'yan da ya haifa. To nan sai ga shi ran da Annabi ya zo Madina, sai ga shi ainihin duk an je tare shi, aka ce a'a, to wannan al'amari ko ba fuska da ƙarfi yana subhanallah. Allah ya sauke. Bai ji a ɗan yi nesa da mutane, mutane da ɗan nesa da speaker ɗin. Wannan ruwan kuma kaɗan rage mana shi mana. Ta ce ainihin nan da ta tarbe shi da ta saba ya zo rungume ta tana baba oyoyo maka mai da yaran masu kyau, ai sai murta ce fuska. Sai ta je na ce ma ɗan uwansa huwa huwa wallahi huwa huwa wallahi shi mun ga shi ne wannan annabi. Ya ce to mene ya kamata mu yi? Ya ce Allah sauƙi ka ɓata yahudancin ka aka faɗa ba za mu yi imani shi. Ya za a yi mu dubu ko balarabe ina ka Yahudanci ya kawo ƙarshe kenan. Ce ba za mu yi mun ƙarya ta ce mu ce ƙarya ne, sai mun ga bayan shi. Kaga su haka ma nasara, wannan shi ma kisan nasaran Najiran aka ce da suka zo ainihin masallacin Annabi suka ƙasar da Annabi ya fito. To shi usku ɗin babban ko mai suke ce mishi babba dai a cikin addinin Kirista ne wanda ke mutanen Najran yana kan jaki. Aka ce da manzo Allah ya fito sai wanda yake dafa masa kuturi sai ya ce wata magana mara daɗi, kamar ya ce ta'assar rajul, wani magana ba daɗi, ce wai wannan mutum ya taɗi ga taɗaɗɗen nan ya fito. Sai shi wannan mutum ya ce kai ne taɓaɓɓe, wannan ko da gani shi ne manzon nan da aka ce zai shugaban nasara ke. Ya ce shi ne, ya ce eh. Ya ce to ba za me yasa ba za mu imani da shi? Ya ce saboda wannan mukamin da Romawa suka ba mu. Haka ce masa. To amma abin mamaki shi wannan da ya furta wannan magana zazzafa ga Annabi ya ce mashi wai ya zubulla, ya ce ga taɓaɓɓen na ya fito. To shi da ya ji wannan maganar sai ya musulunta, amma shi shugaban addinin Kiristan bai musulunta ɗin. Wai dan in aka bi wannan matsayin da suka samu su ne manya a addinin Kirista, in suka shiga wannan addinin addini matsayin ya kare ke. To su kuma Larabawa, su kuma sai Larabawa suka ce ba Ƙuraishi ne. Akwai wani Amir bin Tufail wanda ya ce ni ne zan bi wannan yaron shugaban Banu Amir. Ya ce ai na riga na rantse kafin in mutu duk sai Larabawa sun bi. Shekaran Amuru duk ana zuwa ana musulunta, shi sai ya je da nufin ya kashe Annabi. Ya je da wani ɗan uwansa Arbar, ya ce mun keɓe muna tattauna sai ka sare masa wuya shi ke. Wasu ya rantse duk Laraba sai sun bi shi. To shi ne nan da ya zo Arbar yana riƙe da takobinsa, ya zo shi Amir bin Tufail ya ce ya Muhammad halin ne, ya ce wa ya Muhammad ka zama abokina. Sai maza da ce abu wani abota ka musulunta kawai. Sai ce to bari mu keɓe. Sai suka keɓe. Arbar da takobinsa yana tsaye haka yana jira ya fille wuya. Sai haka nan dai haka aka gama magana bai fille wuya kowa ba. To suka dawo kan ya ce ka mai da baka fille shi ba, ga shi kawai. Sai ce wuyan ka zan bille, in na daga takobi kanka kawai nake gani. In ya mai da hannu sai ga kan manzo Allah, in ya daga takobi sai ga kan yayansa. Yace sai dai kanka zan fille, kanka kawai nake gani. To haka nan shi Amir bin Tufail wanda ya kashe a waƙen Bi'r Ma'una, ya kashe sahabban Annabi 70 suka za su je wa'azi aka yanka su akan cewa wai shi sai dai duk shi za a yi, shi ba zai yace ni ne zan bi wannan bakwarai shi din, wai ba zai bi bakwarai shi. To su kenan kaga su sauran Laraba, yana ba ku misali, sauran Laraba sai suka ce ba za mu bi bakwarai shi ba. Ƙuraishawa suka ce ba za mu bi ba Hashime ba. Abu Lahab baffan Annabi, ɗan uwan Abdullah uba ɗaya, ya ce ba zan bi ɗan ƙanina ba. Ai, to wanne ne mafita kenan? Bal yuridu kullu mar'in minhum an yu'ta sufan munashshara. Sai dai kowa za a bance shi manzo ne kenan ko? Kowa shi ma ya zama manzo. Wai shi kowa ma ba zai ba. Kaga Ba Hashime mai yakon ce alhamdulillah a gidanmu ne, ya ce ɗan ƙanin nawa zan bi, sai bai ba. Ƙuraishawa suka ce ba su bi Hashime, Laraba suka ce ba zan bi Ƙurashi ba, sauran mutane kuma suka ce ba za mu bi Balarabe ba. To wato a taƙaice dai kowa sai dai in shi ne annabi kenan ko haka ɗan adam yake, saboda hasadan tsiya iblisanci. Me ya halaka Iblis? Hasada, wai ba zai ma Adamu sujada ba. To wannan ne janyo al'umma ta bijire ma wannan annabi. Amma alƙawarin Allah gaskiya ne na cewa ainihin addinin nan mai tabbata ne, ba sai ya tabbata. Allah riga ya karon tabbatar da addinin la mahala. Don haka nan kuma addinin kam duk da ƙiyayyen da aka nuna sai da ya tabbata ɗin, sai da ya tabbata. Manzon nan an ƙi shi, an kore shi daga Makka zuwa Madina bayan ya sha wahala shi duk wanda ya imani da shi. Sannan kuma a Madina aka bi shi da yaƙoƙi, aka bi shi da Badar, wanda yake in ba don dai ba don ainihin Allah ta'ala haka ya so ba, cewa ba za a yi murkushe ba, da in ƙarfi ne da an murkushe ne. Mutum 300 ba su fito da nufin yaƙi ba, ba su ma da makamai, suka gamu da sama da 1000 wanda suka zo da nufin yaƙi da kayan faɗa da fushi, amma aka kwama Allah ta'ala ya ba kaɗan nasara. Yawmul furqani kenan, yawmul taqal jama'a. Suka biyo shi da Badar, Allah ya ba shi nasara. Suka biyo shi da Uhud, Allah ya ba shi nasara. Na'am, sun kashe masa sahabban su 70 ana an jijima kuma da dama rauni, amma kuma dai ba a cimma buri ba, tun da manufan shi ne a kashe annabi a murƙushe addini. Aka biyo shi da Handak, Allah ya yi ma mu'mina yaƙi, sai da manzon nan ya shiga Makka da nasara, saboda addinin Allah ne ya riga ya yi niyyar tabbatar da shi, ko an ƙi sai addinin ya kafa ko dara akan suna so ko ba su so. Na'am, akwai wanda ba su so ba, addini ya kafu ne akan ba su so, amma da yake ya fi ƙarfinsu dole ba su isa su nuna cewa suna nan akan bakansu cewa ba su sa addini, dole suka zama 'yan amanna na dole. Saboda bayan annabi ya ci maka da yaƙi duk aka zama 'yan amanna, kowa ya yi imani, amma na ciki na ciki. Don an ce ko bayan fato Makka yawan sai suka koma Madina, an ce Abu Sufyan ya zo ya sami manzo Allah yana bacci, ya ce la amna annaha alayka. A zuciyarsa Abu Sufyan ya magana ɗin, annabi kuma yana bacci, la amnaha alayka ya ibn al-Kabsha rijalan wa rukbana. Yace ya kai dan Abu Kabsh, wato din izgiri ba dan Abdullahi yake mace ba, dan Abu Kabsh. Ana ce Abu Kabsh ne shine mijin Halimatu Sa'diya wanda ta raini manzo Allah yana jari, wata suna ce mace dan Abu Kabsha. Sai na cika maka mayaka mahaya da matafiya kafa, sai mu murkushe ka. Manzo Allah da yake shi ko yana bacci shi yana ji, yana bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Shi manzo Allah da shi yana bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Sai manzo Allah ya ansa masa yana cikin bacci din, ya ce sai kal sai kfina sharraka, sai kfina Allahu sharraka ya Aba Sufyan. Ya ji shi a zuciyarsa ya magana, annabi kuma yana bacci ya ji. Ce to Allah zai mana maganin sharrin kai Abu Sufyan. Kun ga a lokacin Abu Sufyan fa ya fa musulunta ba, radiyallahu anhu, amma yana tunanin zai kashe annabi. Saboda mene? Tsaban hasada. Wato wannan abin mun ƙoƙari mu murƙushe ya ki murƙushewa sai dai da fara. Yanzu wannan dole shi za mu bi kenan, ya zama babba da ba mu so ɗin nan. An bi na fatan baki dole. Saboda haka akwai wanda suka imani ɗau'an, akwai wanda suka imani karhan, akwai wanda suka imani tsama'an don kwaɗayi, saboda addinin ya zama mulki, ana zama gwamna. Saboda haka wani ma sai ya da mun san ne akan gaskiya, ko da muka yi jinkiri ai dai sha'ani dai alhamdulillah. Kawai sai Sai ya zo a yi da shi, daga nan kuma sai a ce ai shi ne gwamna. Ka gani ya ka gani mala ko ya yi daidai, addini ya biya. Annasu abidu duniya, in ji Imam Hussein shi in duniya ta yi musu to addini ya yi daidai, in duniya ta juya musu ba akan addini to kaɗan ne ke addini. To saboda haka akwai wanda suka ya zama ainihin wannan manzo an imani da shi, an ko an so addinin nan ya cika duk sassan duniyan nan kakakaf. Manzo Allah ya faɗi abin da zai auku, ya kuma faɗi wanda akwai wanda ya gani, ya kuma faɗi wanda zai auku. Cikin abin da ya gani ya zamanin sa har Bahrain an ga addinin nan ya tafi. Bahrain ko wannan gado da ake cin Bahrain yanzu, ƙasar da ake cin Bahrain da yanzu kana labar Bahrain can ƙuryan gabas ne wajen tekun Farisa. Don akwai wani ruwaya yana nan a cikin hadisi cewa an kawo dukiyan Bahrain da yamma duk mutane suka ji labari bayan isha an kawo dukiya daga Bahrain. Bayan sallar suwa suka cika masallaci, da annabi ya sallah zai shiga gida sai ga sun bi shi, ya ce ala kuna labarin an kawo dukiyan Bahrain ne? Ya ce to ni ba talauci nake jin muku tsoro ba, dukiya nake jin muku tsoro. Duniya ta gabato muku ku domin ta kamar da wayanda suka gabata suka domin suka ɓace, ku ɓace kamar da suka ɓace. Kaga su ma al'umman Bani Isra'ila da abin ya zama mulki sai aka koma mulki aka bar addini. Yace abin da nake jin muku tsoro ke, ba na jin muku tsoron talauci, amma dukiya da duniyar nan in ta gabato sai zama haka. Kuma abin da ya faru kenan. To kun ga ko har wannan manzo Allah ya ga ma Ummu Umara, wata ce wanda suka tsaye suka wajen kare manzo Allah a ranar Uhud, har aka kashe ɗanta a ranar Uhud wajen kare annabi, har manzo Allah ke ce mata ya Umara, wancan shi ya kashe ɗanki, sai ta jawo shi akan doki ta mata kashe shi. Ai na Ummu Umara ke da zuciya irin naki. To ya ba ta labarin ki za ki hau kan ruwa lokacin duk Hijaz ba kogi, hawa ruwa yana nufin za a tsallake ruwa ke. To kuma Ummu Umara sai da ta hau ruwa ta je tsibirin da ake ce mai Kibris, Cyprus ne. Lokacin addini ya je can bayan annabi, bayan annabi ya bar duniya. To kuma manzo Allah ya bada labari ya ce an nuna masa, alal misali kun ga a ranar Handak da aka ga wani dutse akan Handak din aka yi mishi ga dutse da zama gada, manzo Allah ya ɗauki ma'aikaci ya dake shi duka uku, sai aka ga yana murmushi. Don an ga tartsatsi, ya ce lokacin da tartsatsin nan ya tashi ya hango fadan Kisra da na Kaisar, har mana kafirai suka ga sha'awa kaji yana ce za a ci fadan Kisra da Kaisar, zo ne wutar manyan manyan sarakunan duniya a lokacin. Mu ko alhali nan ma mutum ya je tsoro yana jin tsoro, wai amma fadan Kisra da Kaisar. To ko sai da aka ci fadan Kisra da Kaisar ɗin. To manzo Allah ya ga mana wani abu, ya ce an nuna masa al'ummarsa sun shiga birane biyu, Kustantaniya da Rum, amma bai san wanne ne za a riga shiga ba. To kun san Kustantaniya gari ne wanda ya zama cibiyar daular Rum na gabas. Don lokacin da aka yi wani sarki Constantine ya ci gabas da yaƙi, sai ya ɗauki headquarter daga birnin Roma ya koma da shi gabas birnin Constantinople. To an nuna manzo Allah musulmi sun shiga biranen nan biyu, Constantinople da Rome. To sai ya ce to ban san wanne da fara. To shiga Constantinople ya tabbata musulmi sun shiga Constantinople. Yanzu yi wannan birnin Constantinople shi ne birnin Ankara wanda ke cikin Turkiya. To amma tarihi bai nuna musulmi sun shiga Roma ba. Rum musulmi sun shiga sun kama nan. To tun da manzo Allah ya ce an nuna masa amma bai san wanne ne zai zo fari ba. To an ga wannan ya zo shekara sama da shekara dubu da wajen ɗari nawa da suka wuce aka ci Constantinople, amma Rumu har yanzu ba shi. To kun ga kenan ashe wannan ya nuna albishir za a shiga Rumu. To kaga in aka shiga Rumu kuwa kaga an shiga Paris, an shiga London, an shiga sauran, daga nan kuma sai an kira an gama da su New York da Washington da irin wayannan duk insha Allah.
To wannan yana nan tafi, an ƙi ko an so. Wannan addini hasadan nan da ya sa na farko ba su yi imani da shi ba, shi ya dan ƙofar da shi. Da ya zama mulki ɗin nan kamar da manzo Allah ya ji mana tsoro, sai ya zama mulkin aka komawa aka fita batun addini. To da mulki ne kuma shi kenan, da mulki ya ƙarfi sai ya zama na ainihin ka sa al'adar mulki yau ka in kai ne yau ba kai ne gobe ba ka ne in kai wani mulki ya taba dawama a tarihi yau kuma daɗewa za ka ga ya wuce. Shikenan ana nan da yake mulkin duniya ne sai mulkin ya koma hannun turawa. Yanzu ba daulolin musulmi kuma yanzu aka yaga daular musulmi daban-daban aka yi musu ƙasashe ƙasa wajen 55 wanda za can ƙasa ɗaya ke raka. Daga cikin ƙasashen har da wani Najeriya, wai mu nan wai mu Najeriya ne, can arewa da mu kuma akwai Nijar. Wai su kamar yadda wani mai waƙa yake cewa shi ya ta a Ingilishi yake, shi kuma ma a Faranshi yake. To ka ga wa'ancan su 'yan Faranshi ne, mu kuma nan 'yan Ingilishi. Allah ya isa. Mu dai mun san mu dai al'ummar musulmi ne muke da Nijar da Najeriya da al'ummar musulmi, kuma ƙasar mu ɗaya al'ummar mu ɗaya. Amma an ce wai daban ne, wai mu Ingilishi ne, wai mu nan wai kun gamsan mu, wai mu nan wai mu Najeriya ne. Kun san harshen mu Ingilishi. Kuma ma har muna da shugaba yana nan a Abuja. Wai mu al'umma ne, wai al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ba bambancin addini. Yanzu kuma lalacewa kuma abin da ya zo ke Allah kawai ɗan al'umman Muhammadu ke wannan lalace. Wai mutum ya ce wai da shi da yake ba musulmi, wanda ke ba musulmi ba, wai shi wai duk ɗaya ne. Cir cir. To wannan lalacewa insha Allah Allah zai kawo ƙarshen wannan addini na wannan manzo, tun da alƙawari ne na Allah ta'ala zai dawo da shi ya tabbatar da shi kamar yadda ya tabbatar da na farko. Kun ga da aka koma ana mulki, abin da manzo Allah ya ji mana tsoro sai shi kenan, sai mulkin ya fice hannun mu, sai aka fi ƙarfin mu, shi kenan zan ci a ƙare. To yanzu da wannan addinin shi ne yanzu kuma lokacin dawowarsa ne, haka Allah ya yi ya shirya wannan. Wannan kuma ko mutum ya ƙi ko ya so ya ma ƙi ma, amma sai addinin ya dawo. Addinin nan na wannan manzo yanzu dai a duniya akwai musulmi ba za su gaza miliyan 2,000 ba, don ana estimatin tun a cewa miliyan 1.5 miliyan, amma yanzu ana ganin cewa lalle bai wuce haka, ba za su rasa miliyan 2,000 ba, saboda duniya ma yanzu ana tsammanin mutanen duniya din za su kai biliyan 8, wato miliyan 8,000 mutanen duniya yanzu. To daga ciki kuwa akalla ne ma ce mutum miliyan 2,000, kaga ɗaya bisa huɗu kenan ko rubu'i ne musulmi. To kun musulmi suna da ƙaruwa ne, gida ganewa ake. To akwai wani abin da ban faɗa ba akan me ya dan ƙofar da wannan addini bayan addinin nan ya kafu, irin wannan abin da ya dan ƙofar da shi da na farko. Na ce muku mulki, amma akwai hasad. Hasadan wane ne manzan Allah ya ce a bi bayan shi, to shi ma sai aka ce ba za a yi ba, ba wanda annabi ya ce a bi za a yi ba, su ma sai aka yi masa hasada. Shi kenan sai ya zama abin ya zaɓe aka da yake mulki ne da ya sai dan gwabe. To yanzu lokacin nasu mulkin ne wanda yake dole littattafai na kowa da kowa wanda suka rubuta na musulunci duk sun ba da labarin cewa addinin nan zai kafu daram ƙarƙashin wani jika na manzan Allah, shine Imam Al-Mahdi. Allah ya gaggauta bayyanansa, wanda yake ɗan Fatima ne ta hanyar ɗanta Husaini, shine limami na 12. Kuma a ruwaya ko da duniya za ta rage kwana ɗaya sai Allah ya tsawaita wannan kwanan ya shekaru har sai Allah ya tabbatar da addinin ƙarƙashin wannan jagora. To wannan lokacin mu muna lokacin fata ne, ba lokacin fidda rai ba. Saboda wannan lokacin kuma alamomi da muke gani, wannan lokacin bayyana wannan limami ba mu san ran da zai bayyana ba, ta ce muku lokaci, amma alamomin da muke gani alamomin bayyana sai domin karkatan zukata ya zuwa ga manzon da kuma da gane waye manzon, don ainihin an so a batar da annabin nan ne.
An mantar da mutane shi, har ma an fito da wani addini da yake maƙiyan mu sun gano ma su shiga addini da mu su mana kakare. Saboda haka an fito da wani addini da yake ƙoƙari ya dan kwafar da darajar annabi. Za ka ga a cikinmu mutum an ce mishi shek, ko ya sha ɗan kwali, ko ya kanana da kanana daɗe, ya cewa annabi mutum ne kawon ko cewa dan ne wai har ma wasu wai kuna girmama annabi fiye da kima. In ina da wato shi aure shi girmama annabi ma har yayi yawa. Wani abu ne za ka yi ma annabi ya zama ka girmama shi fi kima? Har za mu iya darasta annabi ya kamata a darasta shi? Ina mu ina wannan aiki, sai dai mu yi daidai gwargwado abin da muke iyawa. To wannan yunkuri na dan ƙofar da annabi da nuna shi mutum ne kawai, har ma wani ya kamanta shi da wai ambula, wai sai ai annabi shi ambulan ne, wai shi wasiƙan ita ce muhimmi, in ka zaro ta kana iya da ambulan ne. Wani ne yake magana da dangane ko shi musulmi ne. Wato kenan ana ƙoƙarin a nuna shi annabin nan tasa ta wuce, shi na sai isar da saƙo ya isar ya tafi abin shi kenan, shi ba kowa kowa ba ne kenan. Kuma a ba haka bai da addinin da annabi abu guda ne, in ka tawaye annabi ka rusa addinin gaba ɗaya. Annabi kuma yana nan tare da mu da rai, ko da ban ba shi da gangan jikinsa, kuma shi ne muke bi a dukkan lamuna. Saboda haka yana nan. Saboda haka wani wannan martaban annabi yanzu ne aka yanzu an fara farfadowa, al'amari ya fara tasowa. Wannan maulidi na lokaci na tsurewa, dole in dakatar da magana ta kada a zo ta yi. Dole ne wato kenan ko an ki ko an so wannan ganewa da wannan manzo lokacin sai yana ana yanzu ana da fahimtar annabi, ana da gane cewa oh, ashe mun sauye a haƙƙin sa. To wannan ɗan abubuwan da muka gabatar na maulidi kaɗan ne na nuna tsaunan mu da wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa zakatan mu a san manzon mu sallallahu alaihi wa alihi, kuma ya tabbatar mana da addinin mu. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.